To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka wannan rana ma ta Litinin, wanda ya daidai da 12 ga watan 5 na wannan sabuwar shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana ga mu tare da Aminu Ɗan Auta, mai gidan damben jihar Katsina ta Dikko ɗakin kara. Za mu tattauna da Aminu Ɗan Auta akan batutuwa daban-daban. Idan kuka biyo mu cikin wannan shiri har ƙarshe, za ku ji abin da za mu tattauna da Aminu Ɗan Auta. Idan wannan shine farkonka ko farkonki na samun mu a irin waɗannan tattaunawa, ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube. Ku yi mana sharing, ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawa. Idan kuma a Facebook kake laliban mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa, shi ma ku yi mana following, ku yi mana sharing domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Idan kuma a Instagram kake laliban mu ko kuma TikTok, shi ma Matatar Gaskiya, haka X, Twitter kenan, shi ma ku lalibe mu a Matatar Gaskiya. Aminu Ɗan Auta, barkanka da shigowa wannan zaure namu na mu tattauna.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ali ɗan jarida, ina jama'a sallama irin ta addinin musulunci.
Aminu, yau Litinin ga ka a wannan zaure namu na mu tattauna. Jiya Lahadi an fafata wasa na dambe a jihar Katsina, wanda baƙi sun shigo jihar Katsina. Kamar irin wasannin da aka fafata jiya, in ka kalli Silaka. Za mu fara tattauna kan wannan batu kafin mu tsallaka wasu batutuwa daban-daban. Wannan wasa na baƙi da wanda in ka kula za ka ga Salaka jiya ya fita da ƙyar hannun wani baƙon Jamus wanda ni ban ma san shi ba, ba kude kai. Ya ka kalli irin waɗannan wasanni a taƙaice, kan mu tsawaita saboda akwai inda muke so mu shiga kai tsaye.
To alhamdulillah, ka san kamar ina jin ma ba a sati ba ai mun yi magana da kai. Na gaya maka akwai 'yan dambe na kudu wanda muke so za mu ciro su mu nuna wa duniya su ta san su.
Haka ne.
Saboda mun san su akwai damban kuma akwai aikin za su iya damban da kowa.
Haka ne.
Amma me sun je sun dan saya wuraren da kamar irin midiya ta yi karanci. Irin gogaggin ma'aikata
da ba ma san su ba, kamar ni kaga ban ma san su.
Kamar irin manyan gogaggin jami'an jarida irin ko da za ku tallata su ba su zauna a gurin ba. So kuma sun ta kiran mu a waya, suna da ra'ayin aiki da mu. Suna da ra'ayin zuwa Katsina, suna da ra'ayin zuwa Katsina, babu damuwa. Mu dai abin da muke so kullum mutum ya tsaya fidda ma kanshi suna. Kuma ya tsaya ya burge masoya, ya yi biyayya, ya da'a. Da kuma cikin ikon Allah sun duro a cikin nasara. Ka kama wannan yaron Moti, yaro ne mai zafi. A wani ma ya ga zai ce bakwai ne, kanin bakwai ne.
Kanin bakwai ne?
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Shi ma na ga ya kisa jiya.
Sosai, ka san su yaran mun yi mu'amala arziki da iyayensu. Saboda mun zauna a unguwanninsu lokacin da muke kan layi na wannan sana'a. Irin wanda suke shi kuma shagon na dada, duk yaran ne wanda suka tashi a hannunmu. Amma muka dan saya su. Daman da sannu sannu ai ba ku da shi da na ce ma zan ciro ko? To saura uku. Na ciro.
An dama ana ganin kamar kuɗin mata dan mutu.
Yawwa, to kaga
za ku ƙara renon kuɗin kenan.
Su kudawan sai su ɗauki yaran. Yanzu ta sigar da za su iya nuna wa duniya. Ka dai kamar shagon na dada ba uban da ba zai iya damba da shi a Najeriya ba. Wasu ma da suke tashan ya buge su. Sun san shi a wasu yankuna daban-daban, ko za ka ba su ba za su yi damban da shi ba.
Mai ƙarfi ne.
Mai ƙarfi ne.
Yanzu kenan kamar yadda kuɗin nan ta ana ganin kamar kuɗin ta ɗauko tana ta suma, tana wato sansomin mutuwa. Kamar za ku iya, kamar kai ku nan jihar Katsina za ku iya farfaɗo da kuɗin kenan ta zama yanzu wata abar alfahari kamar yadda ake alfahari da Jamus da Gurmaɗa kenan.
Ai kamar ina jin daga jiya kun fara ganin aya. Kuma kun nuna cewa lalle ilahin za a farfaɗo da kuɗin. Su ma kuma Jamus za a ƙara ƙyanƙyashe wasu wa'anda akwai su ɗin amma wasu ban san da su ɗin ba. Muna nan muna renon su. Ai ba rana ɗaya ake fiddo mutum ba, sai an rena.
Aminu Ɗan Auta, akwai wasa shi ma mu yi shi a taƙaice, minti 1.5 nake so in baka a game da wannan batu, kaɗan wa jama'a bayani in mu tafi kai tsaye. Wasan da ake fafata a jihar Katsina na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina, Honorable Abdulkadir Andaje. Wannan wasa ne wanda ya kai gargara, ya zo final. Wani kaɗan wani jawabi za ka masu kallon mu a duniya game da wannan mashin, wasa na mashin da ake fafata a jihar Katsina?
To alhamdulillah, gaskiya a ita wannan final da za a buga ta.
Dogon Isiya da Silaka, tamkar shi mai girma shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Katsina shine ke bin mu bashi, ba mu ne muke bin sa bashi, saboda already komi ya riga ya tana mun tana da yana a hannunmu, baya da wani abu ɗaya wanda bai cika ba. Sai abu na biyu, kaga duba da festival ya matso, kuma sanin kanka Dogon Isa ya je gida saboda dan wasan mu ne za mu tafi festival da shi. Shi ma Silaka dan wasan mu ne za mu tafi festival da shi. Kusan da hankalin duniya yanzu ya dan ɗauku akan kuma wasa da festival da za a tafi. Insha Allah immediately ko je mun yi magana da shi, ya ce mu da Allah mu ƙara ba yaran na haƙuri, a bashi haƙuri saboda yanzu baya gari. In ya dawo zai zo sa rana, sai mu zo mu gaya mu kuma mafarauta labarai, sai ku buga ku sanar da duniya ga ran da aka sa ranar za a yi wannan final, a zo a yi kuma wanda Allah ya bawa a bashi.
Haka ne.
Ko muna tunanin za mu kaddamar da dambara ne na ciyaman ɗin Kusada, wanda za a samu wanda za mu sa dambar naira miliyan 1, shi ma a taya shi murna kan wannan dama da Allah ya bashi.
Shugaban karamar hukuma ne?
Na Kusada local government.
Na gane.
Kuma muna tunanin za mu saka kuɗi ne ko za mu saka sa, saboda abin da sallah ta matso, duk wanda ya ɗan tafi gida ya wani ɗan shagalin nashi.
Haka ne. Aminu, za mu iya cewa kusan kullum abin da muke buri shine haɗin kanku na ƙungiyoyi. Kullum fatanmu haɗin kanku na ƙungiyoyi, kuma an ga kamar wato kan ya fara haɗuwa, wanda ana ganin kamar yanzu kan naku kamar ya ɗauko haɗuwa. Kana ganin wace hanya za ku ƙara bi wajen ku ga kun ƙara haɗa kan ku ƙungiyoyi? Akwai wani jawabi da shi Mamman Bashar Ɗanlitiye a jihar Kano na haɗin kan ƙungiyoyi, ana ganin kamar a cikin jawabubbukansa akwai alama ta haɗin kai. Ya ka kalli irin wannan haɗin kai? Kai ma akwai wani hanya da kuke ganin za ku kawo wajen kan ya haɗu, ko kuma dai akwai wani shawara da za ka ba da wajen ku ga kan ya ƙara haɗuwa?
To alhamdulillah, ita wannan magana da kai Aliyu, magana ce ta wadda mutane na ɓoye abubuwan da ke zukatansu sai su gina wani sabon abu a cikin baki. Kusan duk magana da mutum zai yi ba gaskiya ba ne. Magana haɗin kai, wa ya ce ma an fara?
A'a, na ga alama kamar an fara haɗin kai.
Dawa dawa?
Ku ƙungiyoyi.
A ya ce da wani da wani na fara.
Kamar misali yanzu ai ƙungiyoyin da aka sani dai a nan a Najeriya, za mu iya cewa wanda dai suka sanannu. Kaga in muka ce kai nan Katsina kenan, mu ce jihar Kano, mu ce Lagos, mu ce Sokoto, sai mu ce Nasarawa.
Nasarawa. Daidai.
Daidai. Wanda a ƙungiyoyi yanzu in aka ce ku, sauran dole baya suke bi.
To alhamdulillah.
Haka ne?
Gaskiya ka faɗi. Amma maganar taro na wani haɗin kai ko a je a zauna wani da wani, ni ina da ilimin addini. Ba na yi wa Allah ƙarya ko in fito a media in faɗi wani magana wadda wani zai ganta amma ba haka take a gurina ba. Ai ma dama Aliyu kanmu zai haɗu sai mun cire ƙyashi da hasada.
Haka ne.
Akwai abu biyu a bayanan mai bayani wanda ya gabata na gaba. Za ka ga shi ya nuna kamar ma kowa bai iya ba shi ya iya. To ba kai saka ce kai ka iya komai ba. Yau da ake magana, ni zan ɗan yi tambayi da fashin baki akan jami'a jami'a da ake wani. Ai abin da muka sani, akwai jami'a ta wannan Ahmadu wannan ta Ado Bayero.
Ahmadu Bello University.
University. Sannan akwai ABU Zaria ta garin ku, jami'a ce. Sannan akwai nan jami'a Umar Musa Yar'adua, jami'a ce. In ka tai can Akure Ile-Ife akwai jami'a, jami'a ce. In ka je Borno akwai jami'a, jami'a ce. Mu da jami'a ma guda biyu gare mu. Ga Alƙalam, ga Umar Musa Yar'adua. Kuma kowace da yanayin salon karatun ta da take takawa. Kila wata ba za ce ba za ka shigo ba sai kana CV adadin kaza da kaza. Wata ba za ka shigo ba sai kayi kaza ko kayi kaza. Ita jami'a ba ɗaya ake ba a Najeriya. Jami'o'i ne daban-daban kafin nan. Sannan abin da nake so mutane su sani, ɗan tambayi da zan yi. Ai kamar shugabannin ƙasa an yi da dama, wasu sun kawo wa Najeriya abubuwan alheri, sun gina ƙasai, amma ba ka jin bakin sa inda za a yi magana. Sai a kuma gaban wasu na raye. Shi kuma Aminu Goje a ɓangaren dambe, tamkar a ce maka Yakubu Gowon ne ko Tafawa Balewa. Aminu ya gina abubuwa da dama na alheri a dambe. Ka taɓa ji cikin irin maganganun mu? Goje baya yi. National chairman. Yanzu ni ban ga dalilin da yau mu a masu gidajen dambe, dan kamar yanzu dan Sokoto, ai shi ne president na traditional, na young traditional sport, gaskiya ne.
Ƙungiyar shi ce, shine president. In ya ga dama zai buɗe damba a Abia, Ogun, inda ba a damba ya buɗe damba da sunan ƙungiyar shi. Shine president mana.
Haka ne.
To menene da ya ce kai president wani zai tona ta da jijiyoyin wuya? Ya ce yan Sokoto ba president ba ne. To ita Young Traditional Sport waye abin nan ɗinta? A shi ke da ita. Kamar ni zaka zo ka ce kana minister traditional sport Nigerian Association, ai tauce. Waye zai ce shi zai shigo mun katsalan da a ciki?
Haka ne.
Can wani da yake da tashi tashi ce. Ba zai yi inda wani aiki samu credit ba, wani ya ce sai ya ƙoƙari ya maida shi wani abu daban ba.
Aminu, kafin ka ƙarasa bara ɗan tari numfashinka. Abin da ya sa ban san kila ko kana da ƙalubale ko kana da ja da wannan batu ba. Ana ganin abin da ya sa ake cewa Kano jami'a jami'a, ana ganin ko da yaushe suna yaye 'yan wasa, wato promoting kenan. Kana ganin ita jami'a da take kiran kanta jami'a din, ba wannan yaye ɗalibai, yaye 'yan wasa da take fa kusan duk shekara shi yasa ake ganin cewa ake kiranta jami'a, ko kuma shi yake kiranta jami'a?
To yanzu zan tambaye ka. Daga ni adadin aikin da muka fara, muka dawo gadan-gadan, muka zauna da ƙahonmu daga bakin shekarar 2023 zuwa muna 2025 da wasu watanni. A cikin wannan za ka iya lissafa irin aikin da muka yi na 'yan wasa?
Kuma kuna yayewa.
Wani in ka ci a ɓangaren promoting, ni a Najeriya ma ban ga wanda ya kai ni ba, ni da Aminu Goje.
Me yasa ka faɗa haka?
A cikin shekara 2 da wata 3 da wata muna wata nawa da wata irin 6, 7 yanzu, shekara 3 ba kaɗan. A nan muka yi Bahago Alkansila, wanda ko shi yanzu duk mai ɗaura hannu ba celebrity irin shi. A nan muka cire Dogon Jamilin Bangi.
Jihar Katsina.
A jihar Katsina. Amma wannan shekara Bahagon shi aiki ya fara dambe. A nan muka cire ɗan Yala Arewa. A nan muka ciro Bahago mai tafiya. A nan muka fiddo mutuncin damban ɗan Gosha. Ya ɗauka kama duniya take son gani. Har ake jaye-jaye. Irin su shagon Bahago Alkawoji a nan ne suka fita. A wannan daƙiƙun da aka yi. So in ka za ka diba kuma inda ake cewa ana promoting yan dambe. Daga bakin 2023 zuwa yanzu, waɗi mana ɗan dambe guda huɗu gwangwan wanda aka promote wanda ana aka san shi.
Kaga za mu iya cewa misali in ka kalli irin su Ramadan Garba Ramadan, Kano tana alfahari da su. Irin ka kalli irin su Alhassan, Kano tana alfahari da su. In ka kalli irin su, wato dai akwai 'yan wasa da yawa wanda ake ganin Kano tana alfahari da su, wanda yanzu sun zama zakwakurai wanda dole duniyar wasan nan na ɗaura hannu ta alfahari da su.
To ai shi Alhassan ba ɗan damben Kano ba ne.
To.
Ba ɗan damben Kano. Ɗan dambe ne ma wanda da ya baro gawan Bature. Don da sa Alhassan a gawan Bature san shi. Katsina ya fara zuwa. Kamar yadda muke gaya ma kullum, mu abin da muke so mutum ya gini ba wani hankaka mai da ɗan wani naka ba. In ka auna yanzu da na gaya maka Aminu Goje ya kai promoter. Ni da Aminu ko baka so da ɓanɓarewa mun yi promoting. Mun yi.
To ai shi ma a bayaninsa da yayi shi Mamman Bashir Aliti ya ce kun yi ƙoƙari, kuma kai ma yanzu na ji ka lissafa ka ce eh lalle kun yi.
Tsaya an hudi maka.
To ina jin ka.
Idan da batun gidan damben Aminu Goje, da Aminu Goje ba promoter ba ne. Na arewacin Najeriya akwai gidan damben da sai an rihe shi.
Kaman wanne?
Akwai. Wait, yanzu in ka zo kaman wani wuri da ake ci ana promoting. Garko Goje. Yaron waye?
Yaron Aminu Goje.
To so ake ma a canza masa suna wai daga a hidda suna Aminu a maida mai ayi kullum. Aminu ne rene shi, an kuma sa irin gudunmuwar da yaron ya ba da a can da wanda yake ba da. Kamar wannan yaron mai ƙarin balangada. Shi ne aka ce an canza mai suna wa har yanzu ba a yi wata 8 canza mai suna ba daga baro Ibadan. Ya zo Kano sai aka ce an canza mai suna ma daga mai ƙarfin balangada an maida shi Junior Ramadan. Kaga ba promoting ba ne wannan, hijacking ne.
Shi a wannan yaron ana ganin kamar shi ya mai da kansa wannan suna din. Okay,
maida masa akai. Kamar wannan yaron Shagon Jirgi. Ai mun yadda dan Kano ne indijin ɗinsa. Amma a inda yake aikin wani gari ne? A jihar wannan Lagos ne. Shagon Jirgi. Amma an canza masa su, an ce mai gurma da ɗan ƙasa. Ana so a canza mai suna. So da abubuwa ne daban-daban daban wanda idan muka ci gaba da faɗin su, abin wani zai ga kamar ko ba a san shi ne ko ana mai wani abu. Abin da muke so a daidai inda kake aikinka ka tsaya gurin. Sannan ba ma inkari Yau mutum zai ce wai daga fara damba zuwa kaza an ci mota kaza, adadin an yi kaza. Ayo Aliyu, duk inda ƙauna take aka mutum kyauta, ai ba za ka ce kai ka bashi ba. Irin Sarki Usainin nan duk masoyansa sun ba su motocin hawa. Yaya a Shafa ba yana nan garin ba yana kiɗa. Yaya Kash an kare ya kira ya je Abuja ya bashi mota ya dawo da ita. Sai in ce ni na bashi. Aiki yayi masoyin shi ya gani ya bashi.
Aminu, bara mu dan kafin mu koma kan jawabin nan kai tsaye, bara mu dan tafi hutu rabin lokaci kafin mu dawo inda za mu dora. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa wannan hutu na rabin lokaci. Aminu, muna ka koro bayani da jawabi. Mun dan tafi hutu rabin lokaci, ga shi Allah ya dawo mu hutu rabin lokaci.
An dan sha ruwa an dawo.
An dan sha ruwa an dawo. Game da batu na haɗin kai, shine nake so mu ba da ƙarfi a kai. Wannan ƙungiyoyi ana ganin cewa idan fa kanku kusan ko da yaushe zan tattauna da kowanne daga cikin ku, batu nake masa akan wani hanya za a ba a haɗa kai ƙungiyoyi ya zama ku zama kamar yadda kullum dole zai jawabi ya ce hasada, dole zai jawabi ya ce hasada. Wai ya za a cire wannan hasadar?
To akwai dalili, akwai da za a cire hasada.
To ya za a cire ta?
Ni a nan shawara nake so in ba mu.
To.
Ko in ba masu gidajen dambe. Musamman wasu su koyi da jihar Katsina. Su daina relying da wasu 'yan wasan da wani sai na ƙarƙashin ikon wani mai gidan wasa. Mun tabbatar da cikinmu akwai wanda yau shi kaɗai ne ke so ya ga yayi gasa, bai so wani yayi. Aliyu, kamar yanzu ni na yi ƙwallon ƙafa kuma ni masaninta ne. Kamar yanzu misali, ai kaga kamar akwai za ga akwai Europe, akwai Latin, akwai Asian, daban-daban dai. In aka zo aka misali yanzu ba league ake yi ba a duniya, kaga kan ka zo nan kamar Spain zaka suna La Liga, Ingila suna Premier, irin can su yankin su Portugal ɗin nan ana wannan Latin, ana Asian, ana wannan. Ka taba ganin dan La Liga, La Liga tsaye da Premier? Ka taba gani? An ce Ingila an tsaye da Premier duka saboda ana La Liga a Spain. Ka taba ganin Bundesliga an tsaida ta saboda akan wannan Premier? Har Najeriya na akwai Nigerian League, Premier ta Najeriya. To, wani league ne ya tsaye da wani? Matakin farko da nake so abu biyu ne a yadda kai zai haɗu. Ko dai ɗan dambe yadda shi ɗan damben kowa ne, mu zauna a yi tsari. Kullum dambe in zai kyau wallahi sai masu ilimi sun shiga. Yanzu a damben nan ni ban ma ga wanda ya yi ni zama dakta ba a aikin dambe. Ni dakta ne kuma prof ne ni.
Professor.
Professor ne ni a dambe. Ka san dalili?
A'a.
Na wala shi on the grassroots. Ki hada buɗan dambe da buga shi da jagorancin shi ba abin da nake buƙata wani ya sanar da ni. Aliyu, a shekara ta wannan 93 2 a lokacin ma na fara shiga cikin 'yan dambe. Sun zauna kusa da gidajenmu, mahaifanmu inda muka zauna. A unguwanmu mu ne za mu je, akwai lokacin irin su Altine, su wannan ba ni ɗan gurin ɗan nan, su ma nuna ma ni ginga, su Sani Bahagon ɗan Juma na Boro, duk unguwanmu suka zauna. Mu ne wanda muke zuwa gidajen iyayenmu mu ɗebo masu ruwa a bokitai, mu je mu kai masu su yi wanka. Duniya tana kwance. Sannan dai aka yi abinci a gidajen iyayenmu sai mu ɗiba mu je mu kai irin su Aliyaro, saboda muna da suna da kyakkyawar alaƙa da mu, suna haɗuwa masallaci da mu. Tun iyayenmu na kyaman mu je inda suke.
Aminu, a bayaninka na baya kaɗan kaɗan taɓo min inda yake min ƙaiƙayi, kuma akwai wani ɗan kallo wanda ya ƙalubalance ku dukan ku ƙungiyoyi ɗin. Wani ɗan kallo ku na tattauna da shi shekaran jiya ya ƙalubalance ku. 'Yan wasan nan dai in ka duba kusan za mu iya cewa 'yan wasan kamar sun yi ƙaranci yanzu, musamman aka ce gwanaye, tunda ko ina gwani ake so, duk da cewa kuna promoting 'yan wasan su zama gwanaye din. Amma in ka duba mai isa yanzu sai ka ji Katsina ta sa gasa, sai ka ji Kano ta sa gasa, sai ka ji Sokoto ta sa gasa. Me isa ba za ku bari sai jiha ɗaya ta gama gasarta sannan sai wata jihar ta ɗauka ba? Idan wannan jihar ta ɗauka sai wata jihar ta ɗauka, kamar za ku kanku Za ku fi samun amfanin abin, sannan abin zai fi burge 'yan kallo. Misali, yanzu jihar Kano ta yi wasa jiya, har ta yi final na wasan da aka fafata tsakanin Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda da Shagon Audun Tunga. Ga jihar Sokoto su ma ana jiran su za su zo su yi sabi final. Kullum fitowa ke yana korafi na cewa a'a, ba a ba su sun zo sun yi wasan su na sabi final ba na haɗe final. Me yake kawo ba za ku bari in wannan jihar ta gama sannan wannan jihar ta ɗauka, sannan wannan jihar ta ɗauka ba?
To, kamar magana da ne maka ta baya, na ce ma yanzu kawai sai a wasa Premier dan La Liga, za a ware Bundesliga a ƙiyanta dan wani league na can kamar Asia ko Latin, ba zai yiwu ba. Kowa yana da sadda yake so ya yi wasan shi. Kuma daga da ka ce a zo a haɗa kai a bari in wane ya gama yayi, ranar in wani ya ƙareta ka har kai sai ka ji kamar aikin jarida da mu yan dambe. In aka yi wannan hikaya ta yarjejeniya, in wane ya gama wane ya ko na rantsa da Allah an kaga wani ya tafka wani abu, sai ka ce kai ma ka ƙara hira da mu yan dambe, mutanen banza ne.
Me isa to?
Saboda ai san zuciyar da yake akan wasu. Ni akwai labarin da nake so in yi da baka in sauka in dawo mana. Kamar da nake gama, ni ba wanda zai gaya min wai shi wai dakta ne a harkar dambe ba. Ni wallahi prof ne. Gadan bare ka san ni yanzu na wuce a ce na zuri ne ko primary ko secondary, na wuce high level, sai dai in horas. Na shiga cikin aikin damba gadan gadan daga 99. Na bar wannan aiki na damba na in tsaya in buga na nuna zuwa 2010.
Haka ne.
Na shiga aikin horar da 'yan dambe da kula da su da ƙungiya da su ƙarƙashin wasu iyayen gidanmu wanda suke yin abin daga shekarar 2010 har zuwa inda muka zo yanzu. To me nake buƙata a gaya mani? Na yi damban, na yi aikin damban, na yi yaran wani a damban, na kai kuɗin abinci a damban, na yi ɗauka 'yan dambe tun babu wadda za a ɗauko su, in je gari in ɗauko su in kawo ayi. Na kalli wani in ba zai zama wani abu ba, na ce na kalli wani yana arewa na maida shi kudu ya zama wani abu. Na kalli wani yana kudu na maida shi arewa ya zama wani abu. Na ɗauki wani daga Gurmaɗa na maida Jamus ya zama wani abu. Na ɗauki wani daga arewa na maida Gurmaɗa ya zama wani abu. Na ɗauko na kudu na kai Gurmaɗa, na ɗauko na Gurmaɗa na kai kudu.
Haka ne.
Kaga ya kamata ni yanzu a ce kamar ni sai ma dai a zo mi fashin baki. Inda damban na yau kamar aiki ne na yadda ƙwallo take da tsari, ina mai tabbatar maka da damu za a zo wurin mu in tarkice mu warware. Yau akwai iya sana ka kila kungiyancin damba kawai kai ba kai damban ba, ko kuma amintaka ma kai da yan damban ba kai damban, wani kuma kallo kawai yake, nan ne ya san komai ba za a ɓace mai ba da dama.
Haka ne.
Aikin muka yi, amma ba ni zan zo in ce wai ka zo suna kuri ko da ƙarya wasu sun tarewa Jafaru dambe ko ɗaukar jika daban, tare damba daban, yin damba daban, aikin damba daban. So zan da maka magana haɗin kai da kake magana. Yau damba ai daban-daban. Shawarar da nake ba masu gidajen dambe, da na ce kowa ya daina relying da ɗan damban da yake ƙarƙashin ikon wani, ya ce yau wani na ƙarƙashin ikon wani, sai na buga ma wane, wane zai zo ya man dambe. Wala akwai kuskure, Aliyu.
Kullum kuna ƙorafi, Aminu, waɗannan 'yan dambe, kullum kuna ƙorafin 'yan dambe na mutum ɗaya ne. Kuna ganin 'yan wasan nan waɗanda suka zama gwanaye, me yasa kullum kuke kira na mutum ɗaya ne?
Wasu dai can tun da kake tsakaninka da Allah, ka taɓa hira da Aminu ka ji ya ce maka shi yana jiran wane zo yi da wani dambe? Ka taɓa gani? Ko kuma in duniya ta gani wani ya to ya comment against ɗina a jima a comment section, a ce wai ni Aminu daga radda na ce ina jiran wani ɗan dambe ya zo yi da dambe, ina mai tabbatar maka daga ranar zan ban ƙungiyar dambe in koma Kano. Na zo na yi dambe na naira miliyan 2 na naɗin Lami ɗan Katsina. Akwai wanda ake jira a ciki? Ko akwai wanda wani ke control ɗin shi? Babu. Ni in na tashi dambe na zan yi dambe na. Yanzu gwani nawa lissa maka wanda gashi neman shi ake?
Haka ne.
Na je inda ake ikirarin jami'a ce da wani ɗan dambe. Roƙo na ake Allah annabi in baro ɗan dambe, ƴan kallo suka taso kaina. Ɗan dambe ne guda ɗaya ba. So kamar yanzu shawarar da nake ba irin su Tambuwal, su tsaya santa kake ɗan Sokoto inda ƴan damben nan bila adadin suke tahowa. Ka tsaya kai promoter, ka gina ƴan wasan ka wanda za su burge wani, ba wai wani kai na wani ya burge ka ba. Yanzu ba Aminu Goje na Alaba ba? Faɗi ma wani ɗan wasa da Aminu Goje taɓa cewa muna jira ya zo mu yi gasa.
Ana ganin kamar ita jihar Lagos kamar bata damu da sa irin waɗannan gasanni ba.
Misali a ce gasa na in dai ba gasar rana ɗaya a buga a kwashe ba, irin kamar a ce gasa da za a ɗauki sati 2, sati 3 ana yin ta.
Aliyu, ɗan damben ma sun yi son a buga a kwashi.
Kamar jihar Lagos ba ta damu da irin
Mu mun zauna da su ba adadi. Za ka ji mutum ya ce maka in aka zo ana damben group, za ka yi damben kashe kai. In yau ka fara, duk wahalar da ka sha da bakan masiwar da ka sha, in ka faɗi shi kenan baka da ko naira. Amma in a buga a kwashe ne, ka san ko buge ka aka yi ga amount ɗinka. Kai wane ne in damben kake za ka yi?
Kullum ana ganin kamar in aka yi irin dambe na gasa haka wanda aka tara ɗan dambe da dama, ana ganin kamar fidda kai ne ko kuma wani record ne, aje wani tarihi ne a ce ka zama zakara. Ko da a ce kuwa misali yanzu a ce ka zama sarki, ka yi dambe, ka shiga dambe na mutum sama da 30, ka zo ka yi nasara, kamar yanzu ka bar wani record wanda 'ya'yanka ma an saka taso za su kalli wannan jarumta taka.
To ai kai da zaka fara damben, in an gama ko adadin mutum nawa ne ciki baka yi. Kamar kai ne za a ce kawai ku zo za ku tsere. Ni ban san abin da ke damun yan dambe ba. In dai ma ban kawunan muna wani iri. Yanzu kawai mu ne za a zo a jira ma ce mu zo mu 100 za mu zo mu da yawa za mu tsere. Wanda ya riga zuwa za a bayar 200,000. Kaga ai matakin warko Yawwa, matakin warko da kawai zaka dan bashi wai gudun nan mu nawa ne?
da ake so a
A gudun nan ku 20 ne. To amma an aka fara gudun har aka inda za a baka sanin ko adadin mutum nawa ne. So shi za ga mu muke waɗin mu sai dai a koyi wurin mu ba mu koyi wurin mutum ba. Kamar ni yanzu duk gasa ta tana da adadi. Zan ce ka koma hira ta ta baya ka ɗauko. Mun sa mutum 12. In yau aka buge ka, in kana nan ka tsaya har ranar final baka tafi ba. To ranar final za mu baka ₦30,000. Amma an ka tafi kayan final, kaga ka haita wuzin out of wannan league din. Kai ka tafi. Amma an ka kira mu ka ce an sama damban kuɗi zaka je wani wuri kai. Kana da hurumi. Ko ka ce an sama wani gasa wanda zaka karu, ai ba ka tsina kaɗai ake damba ba. Za mu ce ma ruga an so. Ko kuma muna cikin gasar nan ka faɗi. Sai ka ce da Allah an ɗan kira ka in an ce ka je kai sati 2 ko sati 1 za a baka naira kaza. Ka je ka yi mana. Ko ka sanar da muka ce da Allah zan ɗan je in dawo kafin a zo final ɗin nan. Mun baka dama ka je ka yi.
Aminu, lokaci na hararar mu, akwai abin da nake so ka kulle mun da shi. Shine kullum batunmu wannan haɗin kai a cikin minti 1 da rabi. Ya za a haɗa wannan kan ne? Ku zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Hasadan nan a cire ta wanda kullum ita kai kake faɗa, ɓanɓarewa yake faɗa ana fira da shi, ɗan liti yake faɗa ana fira da shi. Ya za a cire ta? Na baka minti 1.
To ai kai Aliyu ka ta magana da ba ta yi wa.
To.
Ka taɓa ta hasada wa Allah wani ciwo ce a cikin jiki take, a zuciya take. Ba ka iya hana mai hasada ya hasada.
Ka san damuwar Aminu? In na fira da kai, abin da aka ce hasada ce. Idan na fira da Mamman Bashir Ɗanliti, abin da zai ce cewa ce hasada ce. In na fira da ɓanɓarewa cewa duk wanda ka fira ce, to wai har yanzu ba ku gane waye mai hasadar ba ne?
Mu abin da muke buƙata a da. Ni dai yanzu addu'a zan yi. Duk mai hasada, ko ni ke da ita, in ni nake hasadan ci gaban dambe ko wani abu, duk mai hasada Allah mai da mai hasada shi a cikin su ci abinci.
To amin.
Sai abu na biyu, Domin wasa ya gyaru.
Domin wasan ya gyaru.
Kuma duk wanda ke ƙalubale, wanda ke hana wasa ya ci gaba a Najeriya, ko ni ne matsalar dambe a Najeriya, Allah ya cire ni dan wasa ya gaba. Kuma na baka dama kowane mai gidan dambe ya toyo wannan addu'a. Duk wanda ke matsalar dambe a Najeriya, ko da ni ne, Allah ka hidda ni dan abun ya gyaru. In kuma ni alheri ne a dambe, to Allah ka kama mani wanda yake matsala a damben Najeriya ya fita. Kuma ina so mutane sani dan dambe fa shi na kowa ne. Rotating yake yi. Kamar dan ƙwallon kafa, iyaka inda kake na mutum inda kai sani contract. Shine zaka kila na sa hannu zan wa Real shekara 2 ko 3. Kuma dan dambe ya yi daraja a Najeriya. Me yasa in aka ce za a haɗu a zauna uniform da bayan mutane wasu ba su gidajen damben ke gudu suke tsuwa? Kuma don bana dole sai ya fita a jahilci. Dole sai an diba. Yanzu kaga kamar misali irin su ɗan Sokoto suna da quality wanda har shugabancin Najeriya zai iya yi. You are educated man, you are not a literate person. Mutum ne mai CV wanda yana da kariyar da zai iya komai. In gani ba irin su Aminu Goje za su iya, mu nan da muna da CV wanda za mu iya zuwa ko da Ingila ka kai mu za mu cire kanmu. So ya kamata a yi kullum Aliyu ana so a zamanantar da abu. Ta yaya aka zamanantar da gudun doki? Su kuwa. Gaban ga an ci an ɗauki dawaki An tahi da su za su je su gudu Senegal. Doki ba a kai shi zai gudu Kamaru. Sai ka an ce doki mai lamba 1 na Baba Ɗan Tata, doki mai lamba 2 na Tsalhasidi, doki mai lamba 6 na Wamban Katsina. To doki ya hau jirgi ya tafi Ingila ya gudu na Najeriya. Dokin Najeriya aka ɗauke aka yi shi Cote d'Ivoire ya gudu. Sai ai magana sai ka ce ɗan kokowa, sai ga ɗan kokowa ya tafi Libya, Mali, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Togo, yayo. Ta yaya kokowa ya kai haka? Yaya ne ya kai? San zuciya aka cire.
Dole sai An cire san zuciya.
Aka cire ba kuma sannan babu maganan wani ka kalle mu ka ce wai manyan mutane attajirai su sa hannu su harkar dambe. Ta yaya za su harkar damben? Ana haka. Mutane na respectin ƙungiya. Yau ko shugaban ƙasa ya gan mu in uniform mun sa shugaban mu gaba. Wallahi za mu gan shi in muka rubuta takardar courtesy call. Amma daga ranar da ka rubuta wannan takardar, daga ranar in wani mutum guda ko biyu za su haɗa kansu su watsa takardar. Saboda wai gani yake in an musu in an madan ban tsari kamar ba a musu daidai ba. Wallahi in dan baka tsara shi a Najeriya duka ci gaban mu ne. Sannan baka da zulumi. Yau in dan bai ci ma kuɗi na za ka shi ƙara.
Ba ku da kotun.
Mai gidan nan wani zai gaya ma ya ce masa da kaya haƙuri saboda na an shi kuɗin wani. Zai ce kutumar uban shi taho. Eh, ci banza. Ko a tura mai kuɗi ya ce ku je ku kashe.
Kaga kenan Babu ran da za a wasan.
To ya za a yi? Kai ma da aka ci naka zai magana. Amma akalla a ce yau muna da kamar magana da Sokoto ke online ne. Yau duk duniya ta san cewa ni ina da kuɗi, na ba wannan kuɗi na Dogon Messi na tafa. Kaga duk mai kallo da mai ra'ayin wasan mai san Dogon Messi haka sai a daga darajar media.
Shi yasa kullum waɗannan ƙungiyoyi na haɗaka kullum abin da suke kawo muku kenan, ana ganin kamar kuna bijirewa. Kullum abin da suke kawo muku shine yanda wasan zai haɗu. Amma ana ganin kamar wasu daga cikin ku ba sa son wannan tafiya ta wannan haɗaka ƙungiyoyi.
Wala Aliyu, ka san wani abu? Ni na hi kowa ganewa da sani na ƙungiyar haɗaka, in za a haɗa kan da su wasan zai kai inda ake so. Dan ba shi da union, ba da union, ba da wani jagoranci. Abu ne ake yin sa irin na da. Bambancin da kawai da yanzu dan ban tuwo da aka daina yi. Ku tare ku tare ai muku abinci. Kuma attajirai me yasa an sun kutso kansu a damban suke hiddawa? Suna zuwa gidan damban sai dai su kalla a waya.
Haka ne.
Me yasa?
Saboda ba tsari.
Ba tsari. Yau na san Ali ɗan jarida, yau misali na sani ila na an san na ba kamar misali Dogon Messi kuɗi. Wani kuma zai ɗauke shi. Wani mata zai bar gidan nan da ka kaza na gidan wani ta yi wani wuri. In dai aka bar gidan wani shi an biya shi.
Saboda ana ganin kamar ila yana kawo maka wasu.
Ni akwai ɗan damban da ya kira ni cikin azumi ya ce zai zo Katsina. Unfortunately dama ni ba wani damuwa ne da ya zo ko kare ya zo ba. Har ya zo Katsina ɗan kallo ne tura mai kuɗi mai gidan shi. Sai da ya zo ma na biya ɗan kallon aka jinga da shi. Ana jinga da shi kwana 2 sai dawo da kuɗin. Sai ce wani ya ce mai da Allah ba jiha Katsina ya je wuri kaza. Sai da mata yi mai gidan na shi ruga da gudu ya bi shi sai inda ya je. Ya same shi sai aka haɗu da wani mai gidan damben ake gaya mai wasu maganganu. To sai da ya dawo sai kasa zuwa gidan dambe ɗan kallon. Sai na je na same shi ya ce da Allah wani kai haƙuri. Ni ban ga laifinka ba. Kuma dama ni ban ce yaron nan ya zo ba. Ba ta shi nake yi ba. Kai ka kawo shi. Da Allah da Annabi kakka damu. Sannan ka ci gaba da mu'amala da yaran. Ba laifin shi ba ne. Zuwa gaba za ka Yau kuma yaron ya kirawo shi kaji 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 shi zai da a tura mai kuɗi, sai na ce ani ba zan tura ba.
Kun gane inda matsalan take
Sai ce zai tura mai kuɗi, sai ka bar shi hidimomin shi. Me muke nema wanda Allah bai bamu ba a wannan haraka? Baka lissafa gidan damba guda biyu uku arewacin Najeriya baka samu ba. To me kuma muke nema wanda Allah bai mana ba? Sannan mu daga ga muna ta faɗi tashi da arzikin mu da komi kai shaida ne. Mun san in ma akwai dattin in Allah da shekarun su na ja. Duk dauɗa za ta kakkaɓe ta bamu wuri. Mu kuma yanzu muke. Muna roƙo da Allah da mu ne matasa masu tasowa. In Allah ya sa za mu ci gaba da abun yadda ya kamata. Za mu kawo abun tsari. Za mu haɗa hannu da gwamnatin jiha har ta kai ga gwamnatin tarayya. Sai mu roƙa mu zauna. Ire-iren mu ne muke da gaba. In Allah ya yi.
To Aminu, lokaci na hararan mu, na san masu kallo idan sun bibiyi cikin wannan shiri har ƙarshe za su fahimci bayanuka da yawa da Aminu Ɗan Auta a cikin wannan shiri namu. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyar tashoshinmu na sada zumunta musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da kuma wasannin da muke kawo muku a jihar Katsina na damben gargajiya.
Masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Aminu Nasta, ƙungiyar damben jihar Katsina, a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. Masu kallo, za mu iya cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aminu, muna godiya da wannan lokaci.
To madalla.